Amincin Allah ya tabbata gare kuma sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ba da umarni ga kwamishinan shari'ar jihar domin ya shiga lamarin yara kanana 'yan asalin jihar Kano da ke tsare a gidan yarin Kuje da ke Abuja. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen da zaran mun daura. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayar da umarni ga kwamishinan shari'a na jihar domin shiga lamarin yara kanana 'yan asalin jihar Kano da ke tsare a gidan yarin Kuje da ke Abuja. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya wallafa a shafinsa na Facebook yana mai cewa hankalina ya karkata ga bayyanar matasa yara wasu da ake kyautata zato 'yan Kano ne a kotu a yau a Abuja. Na umarci kwamishinan shari'a da ya gaggauta ɗaukar mataki kan lamarin. Za mu yi duk mai yiwuwa don dawo da su jihar Kano insha Allahu, in ji Abba Kabir Yusuf.
To wannan al'amari ne wanda ya kamata dama a ce gwamnati ta shiga ciki ta duba, domin hotunan da suka bayyana sun yi kama da cewa ƙananan yara ne wanda bai kamata a ce an ɗauki wani babban mataki a kansu ba, illa mataki na maslaha, na tarbiyya, na sulhu da sauransu. A bisa haka mai girma gwamna ya ba da umarni ga ma'aikatar shari'a ta jihar Kano da ta bi duk hanyoyin da ya kamata ta bi domin ganin an samu nasara wajen dawo da waɗannan yara ya zuwa ga hannun gwamnati ko kuma ya zuwa ga hannun iyayensu. Za mu jira mu ga ita ma'aikatar shari'a yaya al'amuran za su kasance.
Jama'a dai sun yi ca kan gwamnatin tarayya da Bola Ahmed Tinubu yake jagoranta saboda shari'ar yaran ƙananan. Gwamnatin Najeriya ta gurfanar da yaran da ake zargi masu ƙananan shekaru ne da zargin neman hamɓarar da farar hula. Legit Hausa ta bibi yadda mutane musamman a dandalin sada zumunta suka yi tir da matakin da gwamnati ta ɗauka. Abin da ya fusata mutane shine yadda aka tsare waɗannan yara saboda sun fito zanga-zanga tun a watan Agusta. Haka zalika ana zargin cewa ba su kai shekara 18 ba balle a gurfanar da su a gaban kotu, wadda ya janyo suka daga Atiku Abubakar bayan ana tuhumar jami'an tsaro da rashin kula da su da kyau, duba da yanayi da aka ga mafi yawansu a cikin kotu. Bugu da kare sai aka ga alkali ya ba naira miliyan 10 a masa belin su bayan tafiya da aka yi da su zuwa birnin tarayya Abuja. A shafinsa na X, Ali Isa Pantami ya yi kira ga 'yan sanda da su yi maza da su ɗauki mataki kare waɗannan bayin Allah da ya gani. Tsohon ministan ya yi tir bayan ganin bidiyon yaran a kotu, yana cewa bai kamata a sake bari irin haka ta kuma faru ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.